Daga cikin maganin damuwa in ta sa ka gaba, an yi alama annal jaza'a, ka sani shi raki da kake yi, wallahi abu kaza yana damuna, wallahi ina fita kasuwa ba na samun kuɗi, wallahi matata CS, matata an ce kaza, ɗana ma gashi bai lafiya, gidana gaba ɗaya duka zazzaɓi suke, ana ta musu allura ba sa warkewa. Yace wannan rakin da kake yi yushammitu aduwaka, yana faranta maƙiyin rai. Ai akwai wanda dama jira yake ya ji ka faɗi matsalar ka. Shi in baka faɗi matsala ba ne yake cikin damuwa, daga ya ji ka ce kana cikin matsala, alhamdulillah, zai ce yawwa, Allah shi ƙara, Allah shi ƙara. Yace to idan kana raki kana faranta maƙiyin ka rai ne. Wa yasu'u sadiqahu, kuma amininka masoyinka dan Allah idan ya ji kana complain kana tayar mai hankali. Ya ce wani kan shiru mana, ba na son dinga jin kana shiga damuwa wallahi. Yanzu kaga ka faranta maƙiyinka, ka bakanta masoyinka. Ya ce wa yughdibu rabbahu, kuma kana fisatar da Allahnka. Dan Allah ya jarrabe ka sai ba za ka yi shiru ba. Da Allah maɗaukin sarki misali ya jarrabe ka da asara yau, kafin Allah ya jarrabe ka da asara, Allah ne tara ma kuɗin da kai asararsa. Kullum da Allah yake baka kuɗin baka magana, sai idan asara ta zo. Ai da ya kamata in za a yi 1-1, dan da Allah ya baka kuɗi shi ka zo ka gaya mana, ka ce na samu riban miliyan 10, yau na samu riban 10,000, na samu riba kaza, sai ka ta gaya mana, sai ka ce kai jama'a yau an samu akasi, na yi asara, ba ba shi. Amma lokacin da ka samu baka gaya mana ba, sai lokacin da matsala za ka na gaya mana. Ya ce to kana fusatar da Allahnka, saboda ya yi ta baka baka faɗa, sai yau dan ya karɓi kaɗan sai ka tada hankalinka. Kuma ƙa'idar Allah shine baya karɓa duka. In ya baka sai ɗan karɓi kaɗan, baya karɓa duka. Ya ce wa yasurru shaitanahu, kuma idan kana raki kana ta mita dan Allah ya jarrabe ka da damuwa ko kunci ko matsala ko wani abu yana kana cikin kunci ka ƙi fita a ciki, ko wani abu kake ta nema Allah bai baka ba, ya ce idan kana yin wannan shedan yana murna. Yauwa, ba kai ka kama musulunci ba, kana ta bautar Allah ba, sai ya zama shedan yana ta murna. Wa yahbidu ajrahu, ya ce ladan da Allah zai baka na karan bi na karo na biyu sai ya rusa. Wa yud'ifu nafsuhu, kuma kana ƙara raunanar da kanka. Idan musiba ta same ka, musamman a babin neman abinci, in ka kuskura ka bari shedan ya ci nasara a kanka ka zama weak, wallahi sauran abin da yake hannunka masu ya ruguje. Kana da jarin miliyan 10, tsautsayi sai Allah ya jarrabe ka ka samu asarar miliyan 2, wani sai ya ga jikin shi ya mutu, yarinya zuwa yana buɗe shagon ma da wuri, sai ga gaba ɗaya zama weak. Hustling da da yake na hada hadan nema din, sai kawai dan Allah ya jarrabe shi da musiba sai ga yayi weak. Wallahi kasuwan ma ba daɗi, na fita shekaran jiya ba ciniki, jiya ma ba ciniki, gashi ma asara nake ta yi, jari na nake ta ci. Daga ka fara samun weakness, Ibn al-Qayyim ya ce to shikenan downfall ya zuma gaba ɗaya ma, total downfall ya same ka.